Bismillahirrahmanirrahim. Matar ƙanina, kashi na 14. Kusan minti 5 yana zaune yana hawaye, ya kasa cewa komai. Ita ma Ilham kuka take. Ya kalli Asiya ya ce, "Kirawo min Daddy da Mamma." Da tsauri ta tashi ta fita, tare suka shigo da su Daddy. Mamma ta kalli Ilham ta ce, "Ki daina kuka, kin ji? Ya isa haka." Suka zauna gefen gadon. "Ya aka yi, Arish?" "Mamma, ina zan ga Sumayya? Ina son in roƙe ta gafara." Dukkan sun kallon shi suke cike da mamaki. "Mamma, bana so a ce sai aure ya kawo ta gidan nan sannan zan nemi gafararta. Za ta ga kamar dan na dawo farin ciki ne zan bata haƙuri." Sun kasa cewa komai, ya ɗaura kanshi a kafaɗar Daddy yana kuka yana faɗin maganganu wanda suka ɗauke shi a matsayin sumbatu. Rana haka aka yi ni ya suma ya farfaɗo. Ƙarfe 6:27 ta safiya. Da sauri Dr. Ismail ya turo ƙofar ya shigo. Fuad na tsaye a kanta sai juya kai take, gaba ɗaya ta fita hayyacinta. "Lafiya, Fuad?" Hankalin shi a tashe ya kalli doctor. "Wallahi doctor, ba mu rintsa ba. Ciwon ya tashi sosai. Da tun a cikin daren zan kira ka, na ga kamar bai dace ba." "Doctor ɗaya ke on duty, bai zo ba?" "Gaskiya ban gan shi ba. Sai nurses kawai, amma sun ce min jininta ya ƙara hawa." "Subhanallah, bari ina zuwa." Ya fita da sauri. Fuad ya matso gaban ta ya ce, "Sumayya, don Allah kar ki mutu, ban san me zan ce wa su malam ba. Kar ki mutu lokacin da muke buƙatar ki a raye." Bata ma san inda hankalinta yake ba bare ta samu damar bashi amsa. Tare da wata mata ya shigo da nurse guda uku, da alama matar consultant ce. Da sauri ya fice don ya ba su damar yin aikinsu. Yana tsaye a ƙofar ɗakin ya yi tagumi, kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da yana cikin tsananin tashin hankali da fargaba. Minti 20 yana tsaye a gurin sai da Dr. Ismail ya fito jikinsa a sanyaye. "Doctor, lafiya?" Kallon Fuad yake cikin tausayi, ya kasa ce masa komai. "Doctor, please ka faɗa min halin da Sumayya ke ciki." Dafa shi sannan ya janyo hannun shi zuwa ofis. "Ka janyo ni nan, baka faɗa min me ke faruwa ba." "Ka kwantar da hankalinka, Fuad. Ka yadda kuma da ƙaddara, don babu wanda yake kaucewa ƙaddarar Allah." Miƙewa ya tsaye sannan ya ce, "Ka bar shi iya nan, doctor, kawai ka ce min ta mutu." Da sauri ya fita zuwa ɗakinta da ke. Yana turawa ya ga an lulluɓe mata jikinta duka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya furta lokacin da ya buɗe fuskarta ya kalle ta kamar ka kira ta ta amsa. "Me yasa zaki yi min haka? Me yasa zaki mutu lokacin da muke son rayuwarki? Da wanne ido da wanne bakin zan faɗa su malam mutuwarki? Na shiga uku. Me yasa zaki sa na yi musu ƙarya? Me yasa ban gaya musu gaskiya ba? Ki taimaka ki tashi, Sumayya." Kuka sosai yake. Dr. Ismail ya turo ƙofa ya shigo. "Ka yi haƙuri, Fuad, ka zamo mai tawakkali." Bai samu damar bashi amsa ba saboda kukan da ya ci ƙarfinsa. "Be a man, Fuad, ka sanyaya zuciyarka mana. Kai fa namiji ne." Ya ɗago idanun shi da suka gama rinewa suka yi jajir ya ce, "Ban san me zan ce ma iyayenta ba. Ban san a me za su ɗauke ni ba." Ya sake kallon gawar Sumayya ya ce, "Wai da gaske kin mutu? Shikenan kin mutu da baƙin ciki, Sumayya? Haka kika koma ga Allah ba tare da an daɗaɗa miki ba? Allah ya sa mutuwa ta zame miki hutu." Dr. Ismail da kanshi ya karɓi wayar sanarwa su malam. Lokacin da Umma ta ji labarin mutuwar Sumayya kuwa sumewa ta yi. Don haka malam bai samu damar tahowa da kowa ba, daga shi sai abokin shi Malam Habu. Haka aka baro gidan suna ta koke-koke. Fatima kuwa ta fita da gudu don ta sanarwa su Nasiba. Sai da malam ya ɗauko hanya sannan ya buga mahaifinta ya sanar da shi tare da bashi adres ɗin asibitin. Fuad kuwa motar shi ya hau ya sake komawa unguwar Rimi don ya sanar ma Arish ya zo ya gani, burin shi ya cika. Wayar shi na ta ringing amma yana tsoron ya ɗaga saboda namba ce kuma a tunanin shi malam ne. Sai da aka kira kusan sau huɗu sannan ya ɗauka. Muryar shi a sanye ya ce, "Hello? Hello, da gaske ‘'yata Sumayya ta rasu ko kuma fulan ne?" Jikinsa gaba ɗaya karkarwa yake, ya rasa ta yadda zai yi magana don ya tabbatar mahaifinta ne. "Ka yi shiru ka faɗa min gaskiya." "Baba, da gaske Allah ya yi mata rasuwa." Ƙit ya ji an kashe wayar, idonsa ya ci gaba da zub da hawaye. Hon ya yi, mai gadi ya buɗe gate, da gudu ya shiga da motar. Yana yin fakin ya ɗan tsaya yana tunanin wani part ne suka shiga lokacin da suka zo. Bai gama tunani ba sai ga Ashaz ya fito, hannunsa riƙe da key ɗin mota.
Da sauri ya ƙarasa gurin Fuad tare da faɗin, "Lafiya? Me ya dawo da kai gidan nan?" Murmushi ya a dashe ya ce, "Ka shaida ni kenan." "Eh, na gane ka. Arish na zo nema, don Allah ka yi min jagora. Duk 'yan gidan ma suna falo, mu je mana. Arish ma baya da lafiya, yau kwanan shi 2 yana jinya." Fuad bai ce komai ba, suka nufi fat ɗin gidan. Arish na duƙe gaban Daddy yana roƙon shi akan kar ya ce zai aura ma Asrar Sumayya, don zamanta a gidan zai tuna masa abubuwa da dama. Kawai sai ya tsinkayar sallamar Ashaz da Fuad suka yi. Aryan, Arish, Ashak, Asrar dukansu suka miƙe tsaye. "Me kuma ya dawo da kai gidan nan? Haba, kun ishe mu da jaraba, muna zaman lafiya kuna neman ɗaga mana hankali." "Ban zo don na ɗaga muku hankali ba. Na zo ne in sanar da Arish cewa wadda ya tsana ya kuma tsangwama ta bar masa duniya. Sai ya yi farin ciki ya kuma kwashi tsiyar da ake samu a duniya." A tsorace Arish ya ƙaraso gaban shi ya ce, "Ban gane me kake nufi ba." Hawaye na zuba a fuskar Fuad ya ce, "Ina nufin Sumayya Allah ya yi mata rasuwa yau ɗin nan a asibitin Nazmir. Burinka ya cika, Arish." Kaf waɗanda suke ɗakin sai da suka tashi tsaye, tsananin fargaba da rashin gaskata maganar Fuad ta cika musu zuciya. Wuyan Fuad Arish ya shaƙo tare da faɗin, "Ban yadda ba, ban yadda cewar Sumayya ba ta numfashi ba." Bincike sai sannan ya ci gaba da faɗin, "Tabbas Sumayya ta rasu, kuma kai ne sanadi, Arish. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine abin da kowa ke ta nanatawa. Da gudu Zahra ta sako daga upstairs ta ƙaraso gaban shi cikin kuka mai fidda sauti. "Da gaske anti ta rasu? Shikenan ba zan sake ganin ta ba?" Asrar ya kalle shi ya ce, "Ka faɗa mana gaskiya don Allah." Fuad na hawaye ya kalli Asrar ya ce, "Ba sai kun yarda da hakan ba. Na zo na sanarwa mijinta ne don shi ne ya cuce ta." Yana kaiwa nan ya fice. Aryan ya dafe kai yana ganin abin kamar a mafarki. Tangal-tangal Arish yake kamar zai faɗi, Ilham sai saurin tare shi. Ya ture ta ta faɗi kasa, kawai ya fusgi key ɗin hannun Ashaz ya fita da gudu. Da sauri Daddy ya ɗauki key suka rufa masa baya. Yana shiga motar ya fige ta da gudu, shi ma Daddy ya yi saurin buɗe motar, Mamma ta riƙe shi. "Kar ka bar mu cikin jimami don Allah." "Ki kwantar da hankalinki, Habiba. Kalli yadda yaron nan ke gudu fa, dole mu bi shi, ki yi haƙuri, yanzu za mu dawo." Suka shiga, Ashak ne ya ja su. Zahra kam a nan ta zube tana dirzar kuka. Allah sarki, sun shaƙu sosai. Yana tura ƙofar ya tadda manyan mutane a tsaye su uku, ɗaya daga cikinsu yana tsaye kan gawar yana ta tofa addu'a, da alama dai mahaifinta ne. Jikinsa a sanye ya ƙarasa wajen, har lokacin idon shi bai daina zub da hawaye ba. Sai da mutumin ya gama mata addu'o'in sannan ya juyo ya kalli sauran mutane. Idon shi babu hawaye amma sun yi jajir, da alama ya yi kuka ya gama ko kuma kukan zuci yake yi. "'Yata ce wadda ta jajirce akan sai na so su. Hakan ne yasa ta fara yi min rashin kunya saboda ni kawai na tsani 'ya'ya mata. Ina so na samu magaji. Na yi aure kuwa. Na tura mamanta gidansu, amma dai ban ce na sake ta ba. Haka Sumayya ta riƙa yi wa matar da na aura rashin kunya saboda ba ta da wani kulawa da take ba su. Abinci ma ba kullum ba. Kullum takan ce, 'Baba, mu 'ya'ya mata me yake gare mu na tsana? Mu ma muna da rana.' Da na ga dai ba za ta daina faɗa ba, sai na aurar da ita kawai na huta. Ban san mijinta ba, ban taɓa ganin shi ba. Na turo ta aure nan cikin garin Kaduna. Na taɓa zuwa gidan sau ɗaya a lokacin da matata Hadiza za ta haihu. Sumayya na zuwa Hadiza ta haihu 'ya mace kuma babu rai. Dukkan mutuwa na yi wa Sumayya, na ce ita ta kashe min 'yata ta musanya min da na mace. Tun lokacin ban ƙara ganin ta ba sai yanzu da na ga gawarta." Ya saka hankacif ya goge hawaye sannan ya ci gaba da faɗin, "Na cuce su. Allah ya yafe min, gashi dai har yau Hadiza bata sake haihuwa ba. Wannan ma ya ishe ni ishara. Zan roƙi matata ta koma ɗakinta. Zan rungumi 'ya'yana hannu biyu. Zan nuna musu soyayyar da basu samu ba." Ya sake kallon gawar ya ce, "Allah ya miki rahama Sumayya, ya sa mutuwa ta zamo hutu a gare ki." Fuad da ke bayan shi kuka ya ci gaba da yi, musamman da ya ji tarihinta a yanzu. Kenan bata taɓa samun soyayya a duniya ba. Haka ta yi rayuwa cikin baƙin ciki har ta mutu, wannan shi ake kira huzunul hayat. Gashi ta mutu ba jin daɗin rayuwa. Sai a lokacin baba ya kula da shi. "Kai ne mijin nata?" Bai ba da amsa ba aka hankaɗo ƙofar da ƙarfi. Arish ne ya shigo da sauri ya ƙarasa gaban gawar. "Kin mutu da gaske, Sumayya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ki tashi, ban gaskata hakan ba."
Su Baba suka riƙe shi sai kuka yake yana sambatu. Daddy, Aryan, Ashaz, Ashak, Asrar suka shigo ɗakin. Asrar ya riƙo shi sannan yana kuka yana faɗin, "Ya isa haka, yaya addu'a za ka yi mata, kai fa ba ka da cikakkiyar lafiya." Baba kuwa babu wanda ya sani a cikinsu, don haka bai san matsayinsu ba a gurinta. A hankali Aryan ya yaye zanin ya kalli fuskarta ya yi saurin rufewa. Bai san sanda ya durƙusa ƙasa yana kuka ya fara faɗin, "Me yasa baki faɗa min zaki mutu a kurkusa haka ba? Ta yaya zan samu damar neman gafararki? Na cuce ki, na zalunce ki. Sharrin aboki. Aboki ne ya yi min huɗuba. Sumayya, ki tashi na nemi gafararki don Allah. Na san na zalunce ki, na tauye miki haƙƙi." Daddy ya ƙarasa gaban shi ya tallabo shi ya ce, "Haukata ni kuke son yi, Aryan? Wa zan lallasa a cikin ku?" Jin an ambaci Aryan ne ya sa Baba ƙarasowa gaban shi don ya tabbatar Aryan ne wanda aka ɗaura wa aure da Sumayya. "Ka yi haƙuri, addu'ar ku kawai take buƙata." Baba ya yi maganar. Ya kalle su hawaye yana fita a idon shi ya ce, "A'a, ni abin da na yi mata ya fi ƙarfin wasa. Ban san ta yaya za ta yafe min ba. Na yi wa kaina rauni, na goge a bedsheet sannan na nuna wa 'yan gidanmu a matsayin na san Sumayya a 'ya mace. Bayan ba gaskiya ba ne. Ba ta taɓa kusanta ta ba. Na dai so hakan amma Allah ya toni asirina a ranar da zan yi amfani da ita. Ta yi kuka ta roƙe ni amma na ƙi faɗin gaskiya. Rashin lafiyan ɗan uwana ya har tsohon shekara 4 amma duk ban fallasa ba. Saboda ina baƙin ciki in ganta da wani a matsayin miji ba ni ba. Na bar ta da auren shi a kanta bayan na san babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu. Duk wata hanyar da na san za a bi a san gaskiya na toshe ta. Asrar da Zara ne kaɗai suka san gaskiya amma babu wani abu da zai zamar musu shaida. Daddy, ta ya kake tunanin Allah zai yafe min abin da na aikata?" Miƙewa tsaye Daddy ya cikin ɓacin rai. Arish ya ƙaraso gaban shi ya ce, "Da gaske ne ko mafarki nake?" Shiru Aryan yayi yana hawaye. Arish ya miƙe tsaye yana kuka jikin shi na karkarwa ya nuna Aryan da hannu ya ce, "Kai ɗan uwana ne wanda nake so na kuma aminta da shi. Ka cuce ni, ka cuci Sumayya. Baka tausayi na kamar yadda nake tausayin ka. Aryan, na tsane ka. Ni ma mutuwa zan yi, kai min abin da ba zan taɓa iyawa ko da maƙiyina ne ba." Kai kawai ya girgiza ya ci gaba da ja da baya kafin ya kai ƙofa ko ya zube a ƙasa ko motsawa bai sake yi ba. Dukansu suka nufo kanshi, Daddy ya riƙe shi yana jijjiga shi. Da sauri Aryan ya ƙaraso gurin. Wani mugun kallo Daddy ya yi masa tare da faɗin, "Ban yafe maka ba Aryan, ka cutar da mu." Babu shiri aka bawa Arish gado tare da bashi taimakon gaggawa. Babu jimawa malam ya ƙaraso asibitin, da sauri ya ƙarasa jikin gadon ya buɗe fuskarta. "Allah ya miki rahama Sumayya." Ya rufe fuskarsa ya tsaya kanta yana ta kwararo addu'o'i. Bayan ya gama ne ya tashi zai fita aka turo ƙofar. Baba ne ya shigo cikin girmamawa ya durƙusa ya gaida malam. Hannu malam ya ɗaga masa ya ce, "Dakata, bana son jin komai. Allah ya ji ƙanta da rahama. Bara na faɗa wa likita a zo a sallame mu don a yi jana'iza da wuri. An bar gawa haka ai ta gaji gashi ba ta son jinkiri." Cikin damuwa ya fita. Fu'ad na laɓe yana hango shi, tsoro da kunya duk sun mamaye shi, bai san me zai ce wa malam ba. Yana hango malam lokacin da ya shiga ofis ɗin Dr. Ismail. Bayan minti 2, yana zaune a harabar asibitin fuskar shi cike da damuwa, idon shi sun yi jajir ga wani hawayen ya maƙale yana shirin zubowa. Kamar daga sama ya ji an ce, "Gashi nan." Da sauri ya miƙe tsaye, karab suka haɗa ido da malam. Duk ya bi ya ruɗe ya daburce, malam ya ƙaraso gaban shi ya ce, "Fu'ad, ko kai ma ka yi cuta ne, na ga ka koma haka." Sunkuyar da kai ya yi ƙasa, hawayen da suka maƙale a idon shi su ne suka damu damar zubowa. "Ka kwantar da hankalinka Fu'ad. Doctor ya min bayanin komai, Allah ya fi mu santa kuma dama riƙo ya ba mu, lokaci yayi kuma ya amshi kayansa. Fatan dai Allah zai gafarta mata. Kuskure ɗaya kuka yi da kuka biye mata ta je gidan su Arish. Sannan kuma kuka ƙi gaya min gaskiya, amma duk da haka dai Allah ya ƙaddara ba za mu gana ba. Addu'a take buƙata ba kuka ba." Haka malam ya yi ta rarrashin Fu'ad. Cikin mintuna ƙalilan aka shirya gawar Sumayya suka nufi Gombe don malam cewa yayi kar a faɗa wa su Daddy. Baba kuwa waya yayi wa abokan shi na Kano da 'yan unguwa wanda Allah ya bawa damar halartar jana'izarta. Ko da Daddy da Asrar suka koma ɗakin suka tarar wayan babu su Fu'ad.
Katifar ma an fitar da ita. Ran Dadi ya ɓaci sosai lokacin da Dr. Ismail ya shaida musu cewar sun tafi. Shi ma kuwa ya ce a sallame su su koma gida. Haka aka sallame su ba tare da Arish ya farfaɗo ba, suka saka shi a mota suka yi gida. Aryan kuwa tuni ya bar asibitin dan bai ga fuskar zama ba. Ko da suka koma gida ma baya nan. Dadi ya bada labarin abin da ya faru a gaban kowa. Gaba ɗaya aka ɗau salati. Mamma ko kuka take don ta san tabbas Aryan ya zalunci Sumayya da Arish. Gabi abin takaicin ma ta mutu sannan gaskiya ta bayyana. Ilham kuwa cikin tashin hankali ta tashi ta nufi bedroom ɗin Arish yake kwance. Still ni kaɗai zan zauna da kai, my man. Na tsani kishiya. I hate rebel. Don Allah ka tashi mu gina soyayyar mu cikin aminci da yardar juna. Ka manta da komai. A falo kuwa Hajiya Karima ce ke tambayar Dadi shin yaushe za su je Gombe. Sai Arish ya warware, ko ranar sadakar bakwai sai mu je. To Allah ya kai mu. Duka suka amsa da amin. Zahra kuwa an nufi bedroom ana ta aikin kuka, haka dai family ɗin suka zauna suna ta'aziyya a cikin gida. Bayan awa 3, yana zaune yana wasa da tsummokaran shi ta ƙaraso gurin da sauri, a gigice ta zube ƙasa tana nishi. Kallonta yake cike da mamaki ya ce, "Me ya same ki ne na ganki a gigice?" Gentle, raba mu ake son yi. Gentle, ka taimake ni, za su raba ni da kai. Wani abu mai haske ne ya fara janta. Tana kuka tana miƙa masa hannu tana faɗin, "Za su raba mu da kai Gentle, ka cece ni." "Ba za su taɓa iya raba ni da ke ba Sumayya," ya faɗa yana miƙa mata hannu. Ilham ta kalli Mamma cike da mamaki. Mamma ta yi saurin riƙe hannun shi tare da yayyafa masa ruwa a fuska. A hankali ya buɗe ido, ganin yadda yake ne ya sa shi saurin tashi zaune ya kalli Mamma ya ce, "Mamma, mafarki na yi." "Na sani Arish, addu'a za ka mata." "Da gaske Sumayya ta mutu Mamma?" "Mutuwa gaskiya ce Arish." Na kasa gaskata hakan. Aryan ya cuce ni, bana son ƙara ganin shi a rayuwata. Shi ne ya kashe ta, wallahi shi ne sanadi. Cool your mind Arish, kaga baka da cikakkiyar lafiya. Shikenan, yanzu ya raba ni da ita, ba zan sake ganin ta ba? Mamma na rarrashin sa amma sai sambatu yake. Hakan ne yasa aka kira doctor ya masa allurar bacci. Ilham kuwa ta ƙulu iya ƙuluwa. A ɓangaren su Malam kuwa, bayan sun isa Gombe haka aka yi ta fama da Umma ta suma ta farfaɗo. Su Nasiba kuwa kuka suke yi har aka yi mata wanka aka shirya ta suna ta kuka. An zo za a tafi da gawar, Nasiba ta yi saurin riƙe ta ta zube a ƙasa. Ai kuwa ta ƙwalla ƙara saboda wani azababben ciwon da take ji. Tuni jini ya fara biyowa ƙafafunta. Subhanallahi, ta yi ɓari, ai ku ɗauke ta daga gurin. Da sauri wasu mata suka shigar da ita banɗaki. Su Farida sai kuke-kuke suke, da ƙyar aka janye su aka fita da gawar. Ana fitowa da gawar, Fu'ad ya ƙarasa gurin ya yi mata addu'a sosai. Malam da Baba ma sun je sun yi addu'a. Fu'ad kuwa ya ƙi daina kuka, kawai rayuwarsa a London yake tunawa. Yanzu haka zai koma cikin kaɗaici. Haka suka tashi aka haɗa sahu don gabatar da sallar gawa. Idon shi ne ya kai gurin ya ga kamar ƙafarta ya motsa. Ya murza idon shi don ya ga ko gizo ne, ai kuwa ya ga ba motsawa take ba. An tada sallar ya kasa jurewa ya kalli gawar a karo na biyu ya ga ƙafarta ta motsa. La haula wala quwwata illa billah, ya faɗa tare da ƙarasawa da gudu gaban gawar. Malam ya yi saurin sallama ya zo gare shi. Malam, bata mutu ba, ni dama ban gaskata ba. Wallahi sau biyu ƙafarta na motsawa, don Allah ku buɗe ta ta shaƙi numfashi. Kallon ƙafar ya tabbatar da hakan. Da sauri kuwa ya saka aka shigar da ita gidan don mata su buɗe ta. Mutane kuwa aka hau surutu cike da al'ajabi. Bayan an gama shirya ta aka yi wa Malam iso ya shiga tare da Fu'ad da Baba. Tana zaune a ɗakin an zura mata hijabi a jikinta, dukkansu suka zauna sannan malam ya fara magana. Sumayya, sannu ko? Ta yi shiru bata ce komai ba illa bin su da ido da take yi kawai. Fu'ad kuwa sai hamdala yake a cikin zuciyar shi. Malam ya sake cewa, "Yanzu ya kike jin jikin naki?" A karo na biyu ma bata ce uffam ba sai ido da take bin su da shi. A kawo min ruwa a kwano, sannan ya kamata mutane su ragu don ba za ta so hayaniya ba. Malam ya faɗa yana kallon Umma, ita kuma ta miƙe ta fita, fuskarta duk ta kumbura. Da ruwa ta shigo ɗakin ta miƙa masa yi addu'a ya bata ta sha.
Kwanciya ta yi a gurin ta rufe fuskarta da hijabi. Malam ya ba da umarnin a barta ta huta, kada a cika da surutu. Nasiba kuwa ciki ya zube, tana can tana baccin wahala, bata ma san me ke faruwa ba. Zo ku ga murna wajen Farida da Fatima kamar za su haɗiye Sumayya. Sun je sun zauna kusa da ita sun kafe ta da ido. Allah sarki Fu'ad. Hotel ya kama ya zauna don gani yake ko Zaria ba zai iya komawa ba idan bai ga Sumayya ta warware sosai ba. Kwananta 2 sannan ta fara magana. Dukansu suna zaune a kan tabarma a tsakar gida, Malam da Baba su ma suna zaune a wata tabarma. Ta ci gaba da ba su labari kamar haka. Ta masu sauraro, za mu dakata a nan. Ku saurare mu zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kaya.